Ƙaruwa yi.
Salamu alaikum.
Allah ina nan ɗan jin rediyo ne.
Ai waƙan ce ta yi daɗi.
Ta yi daɗi.
Ta kuma ba da ma'ana. Shi yasa a koda yaushe gidan talabijin da rediyo suke yawaita sa shi.
Gaskiya. Kuma ni ma dama na tashi ne zan fita, na ce bari sai na shigo tukun na gaishe ki sannan in fita.
Allah sarki, ka kyauta ne. Ka kyauta.
Shi kenan.
Allah ya yi albarka.
Amin umma. Amin umma. Bari sai na dawo kenan.
To shi kenan.
Shi kenan sai na dawo.
Allah ya tsare.
To amin.
Ai.
Ko me ke damun ke ta wannan tunanin?
Ba komai.
To amma ba komai ke ta hamar ramewa haka makin haɗa allura?
Wai Faisal saurayin Hamida ne ya ce yana sona.
Faisal. Wannan mai kuɗin da kike gaya ma?
Shi.
To ita kuma Hamida fa?
Ya ce duka mu biyu zai haɗa ya aura.
Hamida ta sani?
Haba Umma. Hamida in ta san haka, ai ko ina sai an ji mu da ita wallahi.
To sai mi kuma? To ani dama addu'a ta kenan. Ai komai ta fanjama fanjam, ni dama buri na ki auri mai kuɗi. Ai duk mai tsoron ta mutu shike gudun maho. Ahop.
Ai kuna manta wallet ɗina a cikin ɗaki.
Ko in koma in ɗauko maka?
Eh, je ki ɗauko min da Allah. Sai ki ce musu. A je kake mana. Ɗauko min da Allah. Ina jira.
Shawarar me kika yanke akan maganar da muka yi da ke?
Mama ta amince, amma har yanzu ban san da wani ido zan kalli Hamida ba.
Kar ki damu, ni na san yadda zan tunkare ta da maganar. Babu wata matsala.
Kana ganin idan kai hakan babu matsala?
Kar ki damu, wannan duk ba matsala ba ne ba. Babu kuma abin da zai faru insha Allah.
Ai gaskiya duk wanda zaka tambaya labarin Iman a wannan makarantar, kyakkyawan yabo zaka ji, domin yarinya ce mai ladabi da biyayya.
Ai na ji daɗin wannan labari da ka bani. Kuma dama na yi tsammanin haka.
To, yanzu abin da za a yi shine, mu muna da tsari a wannan makaranta.
Okay.
Duk wanda ya ga yarinyar mu yana so, kamar yadda ka ga Iman, to ni a matsayina na shugaban wannan makaranta, sai na yi bincike akan mutum na tabbatar da nagartan shi, sannan mu ba shi ma mahaifin yarinya ya yi bincike. Idan har ya gamsu, sai ya sa mu baka dama ka gana da yarinya. In kun daidaita kanku shikenan.
Ni kaina dama ba na son fara yin magana da ita sai na samu mahaifinta ya bani izini. Kuma a shirye nake da na baka dukkan labarin kaina.
To, insha Allah, yanzu abin da za a yi, zan yi ƙoƙari in na kammala bincike na zan sanar da kai yadda za a yi. Sai dai ina neman wata alfarma a gurinka.
Ok, to ina ji.
Idan har Allah ya sa an dace, ina roƙonka da ka bar wannan yarinya ta ci gaba da koyarwa a wannan makaranta. Domin yarinyar nan ta kasance mai tarin ilimi.
Ni kaina zan yi alfahari da haka, kuma zan ba ta dukkanin gudunmawa. Domin ai karantar da addini ba ƙaramin aikin lada ba ne babba.
To, alhamdulillah, ni ma zan baka dukkan goyon baya.
Na gode sosai a karɓar kalla.
To.
Me yasa Mabaruka za ta mun haka?
Gaskiya wannan tsantsar cin amana ne. Amma kuma tunda barawo abin da yake nan sai abu ta mabi sawun mana. Kuma wannan duk ina ganin laifin Faisal ne. Dan sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga.
Wallahi in dai ina raye Mabaruka bata isa ta auri Faisal ba.
To yaya zaki?
Sai yadda ƙarfi na ya ƙare.
Kin ga idan kin isa da Faisal, ki gaya mishi cewa ya fasa aurenta.
Namiji ba ɗan goyo ba ne.
Ai namiji tuwon ƙaya ne, miyar allura. Ke ba na faɗa miki abin da daɗi ya min ba?
Wallahi, wallahi Mabaruka sai ta gane cewa ni rijiyar mahaukata ne, wawa ke shiga na. Ba tana can tana murna za ta auri Faisal ba, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare sai ta yi da ta sani.
Mu muna nan muna ta yi miki murna burin ki ya cika, ashe tsugunna bata ƙare ba. Wai an sayar da gonar mage, an sayar wa ɓera wannan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tom, kin ji dai dukkan abubuwan da suke tafe da ni da duk abubuwan da suke cikin zuciyata game da ke.
Na ji, zaɓin Allah muke nema. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin, na gode. Tun daga lokacin da na ganki, ina tunanin cewa na samu natsatsiyar mace wacce ta dace da na aura. Sai kuma da na zo na zauna da ke, sai na ga abin haka ne. To ba abin da zan ce ma Allah sai dai in gode masa kuma in ce ya ƙara tabbatar mana da alkhairi a wannan kyakkyawar tafiya da muke so mu.
Amin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma Allah ya tabbatar da zukatanmu akan addinin Musulunci.
Amin, amin.
Ya sa mu dace duniya da lahira.
Amin.
Gashi nan, na cika miki alƙawari.
Kai, amma na gode. Amma ka cika ɗan halak fa. Ni ma zan cika maka alƙawari kamar yadda ka cika min nawa.
Wannan ai ba komai ba ne. Ni fa dan Allah ba nan na kashe.
Haka ne, na gode.
To ya kamata yanzu ne mu je mu ci abinci ko? Yawwa.
Yanzu duk kulle-kullen da muka kulla, haƙan mu bai cima ruwa ba?
Ke ma dai kin san ba za su bar shi haka ba. Sun riga sun asirce shi.
Amma kuma malamin da na je wajensa jiya ya tabbatar min da cewa babu aure a tsakaninsa da Mabaruka.
Amma ni kuma mun yi magana da shi. Ta yi min kawai in yi haƙuri, bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Mutukar ina raye, Ke kaɗai Faisal zai aura. Mabaruka sai dai ta aure kare da ita da wannan tsinanniyar uwar tata. Sai sun san sun taro faɗa da ya fi ƙarfinsu. Su bar ganin ƙanƙantan allura. Ƙarfe ce.
Ba nan ne fakin ɗin mota ta ba?
Kamar anan ne, ka san ina cikin shauƙin waya. Ban lura ba.
Ina take?
Kana nufin an ɗauke?
Wani ya ɗauka mana, idan ba ɗauka ake ba to ina take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na san za a ɗauke motar nan da na cire waya na.
Ke? Ashe baki da hankali? Ina magana mota ta kina magana waya?
Kana nufin haka zan koma gida babu waya?
Kin san yadda ake nasi motar nan kuwa? To billahi lazi gidana na sai nasi motar.
Gida?
Eh.
Siyar ka sai mota? Shi ne kake ce min kai hamshakin mai kuɗi ne? Ashe sharara mun ƙarya kake?
Tabbata magana. Mahaukaciya wallahi. An sharara miki ƙaryar. Ke ba ƙarya kike so ba? Ba nuna kike sai mai kuɗi ba? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi, ana magana mota kina magana waya. Ai talaka kawai. Wai ina ma masu gadin gurin nan ne? Billahi lazi sun fito min da mota dan wallahi ba zan yadda ba.
Kullum mahaifina na yi min addu'ar samun miji na gari, mai tsoron Allah, wanda zai jagorance ni zuwa samun falalar Ubangiji. Kuma ga dukkan alamu na samu, kai ne.
Na gode. Haka zalika ni ma kullum mahaifiyata tana min addu'a. Allah ya bani yarinya ta gari, mace mai hankali, mai riƙon addinin musulunci na aura. To gashi Allah ya bani ke Iman. Na gode ma Allah na.
Na gode. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Ina wannan munafikin mutum ya samu kuɗin da ya haɗa waɗannan lefen?
Tun da aka kawo shi, wannan lehen shine abin da ya tsaya min cikin rai. Nake tsaye ina kallo. Ta ina ya samu kuɗi wanda ya haɗa wannan gagarumin lehen?
Umma, Yanda aka yi Amir gagarumin ɓarawo ne.
Na'am.
Idan ba ɓarawo ba, babu inda zai samu kuɗin da zai haɗa wa'annan lefen, Umma.
Ba komai, ƙoƙari za mu yi mu gano sirrin shi. Idan muka gane sirrin shi sai mu haɗa shi da 'yan sanda. Sai su kama shi. Ba shi kenan ba? Wato ko dan ta ga Allah ya baki sa'a, za ki auri mai arziki. Shine ita ma ta gaya mishi ya je ya sato kuɗi ya zo ya mata wannan lihin.
Kuma shirin da kuke Amir ɗin kenan?
Idan ba ɓarawo ba ne, ina ya samu kuɗin da ya haɗo ma Iman wannan mahaukacin lehen?
Shi yasa aka ce ta yaro kyawu take ba ta karko. Domin shi yaro rawa ya koya ba rangwada ba. Kar ki manta fa Amir ɗin nan mutumin kirki ne kuma ɗan mutanen dattako wanda ya tsaya ya nazari sanin halayyan 'yan matan wannan zamani wajen barin kyawawan al'adun magabata.
Sirrin ɓoye ya fara bayyana. Dama na san bakin ciki kake yi wa yarinyar nan saboda za ta auri attajiri. To ai ko duk bakin cikin mutum sai dai ya faɗi ya mutu, saboda duk bakin cikin ɗan tsako bai isa ya ɗauki ɗan shirwa ba.
To barki ji Hajiya Batulu. Amir ba ya ɓoye dukiyarsa ne domin fargaban haɗuwa da kwaɗayoyin mata irin Mabaruka. Burinsa shine ya haɗu da mata na gari masu tsoron Allah kamar Iman ya aura. Kin ga wannan laifin da ya gani ba kawai ba ne a cikin tanadin kayan da ya mata. Domin ubansa shahararren malamin addini ne kuma ga watacin attajiri ne. Ba ku komai ba kuma ba za ku komai ba sai alkhairi. Buri shi kan sa mutum ya sauko da kan dutse ya hau tudun toka. Kuma ki sani mai hankali da tunani shi ke gane furfuran tunkiya.
Lallai Aminu munafiki ne. Ya nuna min shi matsiyaci ne, ba shi da komai, ashe mai arziki ne. To da sake.
Zama bai same mu ba. Abin da nake so da ke, ki je yanzu ki same shi. Kin gane? Ki je yanzu ki same shi, ki gaya mashi irin wannan lehen da aka haɗu. Domin in ya tashi ya san irin lehen da zai haɗu maki.
Aron mota kuma?
Ƙwarai, aron mota.
Ka san yadda mai gida yake mugun ƙaunar mota kuwa?
To a ita wannan yarinya ne in ba da ƙaryar mota ba babu yadda za a jawo kanta. Ka gane ai?
Haka ne. Ka ce ko nawa za ka iya bayarwa?
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Amma fa da sharaɗin cewa ni zan kai ka na kuma dawo da kai.
To sai dai mu je da kai a matsayin direba.
Wannan ma kuɗinsa daban.
Kai ne son kuɗi ya ma yawa wannan da mace kai Allah da maza zuma ciki ba a
Ai kuɗi ba abun banza ba ne kuma abun so ne.
Banda abinki, menene abin tashi hankali a wannan magana?
Ai dole hankali na ya tashi. Mahaifina da yarinyar nan fa kansu a haɗe yake. Ni kaɗai da mahaifiyata fa muke son auren nan da kai. Kai ma kanka ka sani.
To ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da zai faru saboda nan gani nan bari, ai ni nace zan aure ki. Ko?
Na sani. Na san za ka aure ni. Amma ka san me nake so da kai? So nake lefe na yafi na Hamida kyau da komai.
Kar ki damu. Ai ni muke alƙawari. Kuma kamar yadda ni muke alƙawari, lefanki ma ba ɗaya ba ne kwata-kwata nata. Naki daban yake special. Waye?
Fitila. Faisal kenan. Ashe har yanzu baka manta da ni ba.
Ka san shi ne?
Kar ki damu yar budurwa. Wani tsohon abokinsa ne ya kawo masa ziyara. Faisal kenan. Daman tuntun na san ka da jin daɗi. Gashi komai naka mai tsada. Gidanka mai tsada. Motocinka masu tsada. Rigar sawarka mai tsada. Kana jin daɗi ba? Wow! Sannan ga tsaleliyar budurwa a gefenka, kuma duk da dukiyata.
Dukiyanka.
Karki damu yar budurwa, ba wani labari ba ne mai tsayi. Da ni da shi, duk 'yan 419 ne. Mun taɓa zuwa da ni da shi, mun je wata ƙasa, mun samu wasu attajiran Larabawa, muka shirya musu 419, muka samu dukiya mai tsananin yawa. Yaro na ne, amma daga baya ya ha'ince ni, ya gudu da dukiyar. Ka yi ƙarko ɗan samari.
Na shiga uku. Dan Allah dan annabi ka kashe ni, dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Dama kai ɗan fi wannan ne.
Ba na mamakin bai gaya miki ba. Alfarma ɗaya zan iya maka. Shi ne kawai ku shiga nan ku gana da kai da yarinya. Idan za ka yi wani abu da ita, don ni ka san ba aiki na ba ne. Tunda ba ka san wani alfarmar, zan ƙare ma guda ɗaya. Ka san ni ba na taɓa mata. Zan yi alfarma a kanta. Amma zan ƙyale ta ta fita. Amma har sai bayan na ɗauki ranka.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Wallahi kuskure ne wallahi dan Allah, wallahi kuskure ne, dan Allah ka taimaka min. Kar ka kashe ni dan Allah dan annabi. Kai haƙuri.
Rike shahada. Yarinya, kin taɓa ganin yadda ake yanka rago? Kin taɓa ganin yadda ake fasa kai ƙwaƙwalwa ta fita? To yau za a kashe mutum a gabanki.
Yadda kuka ci dukiyata kuna cikin nishaɗi, kuna cikin murna, kuna cikin fara'a, kuna cikin jin daɗi. Haka sai kun ɗanɗana baƙin cikin da na ɗanɗana a kan dukiyata.
Saratu kenan.
Ai in gaya maka, kawai wucewa zan yi nan hanya sai na hango na ce ai ko sai na tsaya.
Allah.
Dana ku ɗan yi shiru, bana so ta ji san cewa da mace nake magana. Hello.
Kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dama za a haɗa a hannu.
Baby, zan kira ki.
Me ya faru?
Wannan shine nake baka labarin wanda ya taɓa raina min hankali.
Kin gane? Ki tsaya mana. Ai ke biki san abin da ya faru ba. Kamata ya ki tsaya ki saurari abin da ya faru. Kan ki yanke hukunci.
A ba na buƙatar jin komai daga gare ka yau, mai raba ni da kai sai Allah.
Kice jira ta ci gida kenan.
A'a, ajiyo zuwa rafi dama wata rana za a.
Kin ga, tsaya, ba za mu yi haka ni da ke ba. Kin gane? Wato inna lillahi wa inna ilaihi.
To yanzu ina amfanin kuɗi da san abin duniya yake. Shi sa tun farko nake gaya muku, abin da ruwa bai wanke ba, to waƙa zalika nono ma ya kaɗan da ya wanke. Ni kullum nasihan da nake miki, ki ba da yake kyakkyawan tarbiyya domin samun kyakkyawan rayuwa. Domin shi mai hankali da kula ke gane ɗan gishin kwaɗo a ruwa.
Wace irin soyayya ce tsakani da Allah Hudu bai nuna miki ba, amma ƙeme miki kika ƙeƙashe ƙasa kika ce ba kya son shi. Kika shafa toka a idonki, kika dinga keta mishi rigar mutunci har sai da ya bar gidan nan. Don haka yanzu ya zama dole ki auri Jazuli.
Tabbi, wallahi ba zan auri Jazuli ba. Na gwammace in faɗa rijiya in mutu in ya so ya auri gawata, ko kuma in kwashi kayana in tafi yawon duniya. Kin ga daga baya idan kika haifo ta yarinyar kya bashi ya aura.
Ai sai dai ki gaggauta ɗaukan mataki da kanki. Dan tuni mahaifinki ya yarje misa, ya je duk abin da ya samu ya zo da shi ya ba shi ki.
Ni da dai auren mai ɗibar kashi, wallahi gwara in ba gidan nan in san na shiga duniya.
Umma, Jazuli ya ce in gaya miki idan masamma ta cika in kira shi zai kwashe ta a kyauta. Kuma ba sai an biya shi ba tunda ya zama sirikinmu.
Taɓi Allah ya kiyaye auren mai kwashe kashi ni ɗin. Ai wallahi sai dai in kwashe kayana in bar muku gidan nan.
Sannan ku.
Likita, ni ce yar Saratu.
Ok, ke ce yar Saratu? Eh. Ina mai matuƙar baki haƙuri. A matsayinki na musulma, sai dai ki ɗauki ƙaddara.
Likita, kadda ta mutu. Dan Allah ka gaya kadda ta mutu.
Gaskiya sai dai ki ɗauki ƙaddara Allah ya mata cikawa.
Dakta, ya magana ɗan wajena?
Direban ne kaɗai ya rage da sauran numfashi, shi ma dai kawai rainsa yana hannun Allah za a ce kawai.
Yawa likita, don Allah don Annabi duk yadda za a yi, don Allah ka ceci ran shi, ko nawa zan kashe. Ba na son yaron nan ya mutu a gadon asibitin nan. Na fi so in ga ya mutu a gidan yari. Kuɗi na aike shi ya kai min banki, ya ɗauki mota ta ya zo ya ɗibi 'ya'yan iska. Suka je suka wala. Don Allah don Annabi na fi so ya mutu a gidan yari yana jin shekara da shekaru.
Haba malam, ana magana 'ya'yanmu, kana magana dukiya, dukiya ta fi ran 'ya'yanmu ne?
Ke baki san nawa na sai mota ta ba. Kin san ko nawa na bashi na ce kai mun banki sai ya iba je ya biya ebo 'ya'yan iska su je su rusa min dukiya? To billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan taɓa haƙura ba.
Ko ma nawa ka bashi? Ai dukiyarka ba za ta siyi ran ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ba. Dukiya za ta siyi rai ne?
Please, wannan duk ba abin tada jijiyar wuya ba.
A dole ne yaron nan wallahi sai ya biya ni kuɗi na.
Ku je ku san yadda za ku yi, ku ɗebi gawawwakin 'ya'yanku.
To,
Kai kuma ka je ka jirawo ya samu lafiya sai ku je ku warware matsalar ku kai da shi.
eh, sai dai ka jira. Ka jira in ya shi ma ɗayan ya ida mutuwa sai ka bi shi lahira, in ya so sai ka karɓi dukiyarka da motar taka a can.
Ku bar gawan 'ya'yanku su mutu. Billahi da sai kun biya ni dukiyata.
To ai sai ka bi su, bismillah yanzu ma ga fili ga mai doki, ka bi su lahira.
Ai dama ke ce baki gane ba. Duk wanda ya saurari kururuwar sheɗan ya kuma sakan ma sheɗan linzamin zuciyarsa, to a ƙarshe rayuwarsa ba komai bace face nadama. Haƙuri dai shine maganin zaman duniya, kuma ba abin son zuciyarmu ba. Dukkanmu muna da buri, kuma so ba samu ba ne. Inda so samu ne, da dukkanmu mun zama sarki.
Ni babban bakin ciki na ko shine juna biyun da take tattare da shi.
Juna biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin ki ce min tana ɗauke da juna biyu?
To ni ma jiya ta faɗa min.
Direba!
Na wajen?
Kayo baya. Wa nake gani kamar Hasina?
Wallahi ita ce.
Ba ki gane ni ba ko? Hindatu ce wacce muka yi makaranta tare?
A'a, Allah sarki. Rai kan garai.
Ina za ki je haka?
Wallahi kin gani yanzu yanzu nan na sauka a nan wajen.
Shigo mu tafi mana.
Ashe kina nan.
Wallahi. Ina za ki haka?
Wallahi in gaya miki ni kaina ban ma san inda zani ba. Kawai na gudu da gida ne. Wai ki dube ni. Wai kamar ni da girma na ci za su mun auren dole.
Auren dole. Dama har yanzu ana auren dole ne?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Ke ma dai kya faɗa.
Bari dai mu je gida tukunna.
Ƙawata. Ina kika samu wannan mijin mai kuɗi haka?
A'a, mijina shi ba mai kuɗi ba ne. Shi dai mutum ne kawai mai gaskiya da riƙo da addini.
To amma ya aka kuke cikin wannan daular?
Kamar yadda kika sani, iyayena ni kaɗai suka haifa. Kuma Allah ya azurta mahaifina da dukiya mai tarin yawa, amma duk da wannan tarin dukiyar nashi, shi dai kullum burin shi Allah ya bani miji na gari mai gaskiya da kuma riƙo da amana. Samari da yawa sun zo neman aure na, amma duk na san saboda dukiyar mahaifina ne. Su kuma iyayena kullum burinsu baya wuce Allah ya bani miji na gari. Wata rana wani mutum ya zo kamfanin mahaifina neman aiki, ya kuwa yi sa'a aka ɗauke shi. Da ke kin san an ce halin mutum sabulun wankansa. Shi kuma mahaifina ya ga wannan mutumin ya dace da irin mijin da yake so in aura, ya kuma zaɓa min shi a matsayin mijin da zan aura. Kin san ni bana jayayya da maganar iyayena, na kuwa yi addu'a yanzu ma kin ga watan mu biyu da aure.
Gaskiya ne, haka ne. Kin ga kuwa ai yayi dace ko? Ni ma kuma na yi sa'a saboda yana koya min addini da kuma halayyar shi na gari. Kin ga ma lokacin sallah yanzu za ki ga ya fito.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Kin san shi ne? Ka san ta ne?
Na taimaki bayani, ni zan je masallaci.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya halatta mana aure a matsayin samun amintacciyar soyayya da kuma samun nutsuwa kuma tafarkin zuwa aljanna.
Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin addinin Musulunci, sannan kuma ya kare mu daga dukkan sharrin mutum da na aljan.
Amin. Wannan gidan naki ne, na mallaka miki shi da dukkan abin da yake cikinsa. Ba don komai ba illa sakamakon samun ingantaccen rayuwa da kika yi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Wannan gidan ina so ki raya shi da sallah da azumi da salatin manzon Allah.
Sallallahu.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta da iyalansa da mutanen cikin gidansa da dukkan musulmi gabaki ɗaya. Alhamdulillah.
Kana naira 50 naira 50 50 kana 50 naira kana naira 50 kacal. Da gaske billahi lidi kana motar ga ta can.
Direba ɗan 50, ina motar ka? To ɗan 50.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni direban mahaukata ɗan Garba mai ƙaho. Sun cika yabo. Idan na zauna kan kujerar tuƙin mota na samu na dafe sitiyari, sai ni sati ina tuƙi ba tare da na kibta ido ko na ji bacci ba.
To na ce miki zan tafi gurin yan fim.
In ka yi tafiyan nan ba da yawuna ba kuma ban amince maka ba.
Ya kamata kamar yadda nake muku biyayya ne ma a yi min.
Ka je ka gani.
Ba abin da zan gani sai alheri.
Direban mahaukata.
Duk mutumin da ya zama shugaban ƙasa na Najeriya babu wanda ban tuƙa shi ba. Kai ran da 'yar aduwa irinsu ranar ne ritaya.
Ɗan rage dai amma ka ɗan rage.
Ba maganar rage sai dai duk idan ci haka yi.
Direban mahaukata. Idan ana dara fidda uwa ake. Hazikan masu fasaha samari matasa daga cikin kamfanin Kano Mai Kwai Movies.
Doctor, doctor, doctor.
Direban mahaukata.
I want to Nigeria, my country, to be physical life and to end. Serve Nigeria, my only thing.
Direbobin wucin na tanka.
Yan akori kura ku zo mu rela. Yan tasi.
Yan akori kura.
Da yan tasi gaba ɗaya.
Da 'yan tasin Kano ta Dabo, da 'yan hayar Kano ta Dabo, masu hannu kafa garin.
Ku zo kawai mu jera.
Direban mahaukata.
Ana na kawo kure yanzu nan da awa ɗaya na shigo Kano.
Yanzu da kawar uwarka ba za ka sauke ni ba.
Billahi da ba zan tsaya ba sai na je gidan mahaukata.
Ba na son ganin mahaukaci ka kawo mu zancen mahaukaci.
Wani ɗan dalilin tsayuwarsa a garin Zaria domin ganawa da wata karuwarsa, sai waɗansu 'yan gari da ke da wani nufi suka ƙaraso wajen motar da siffofinsu na nufinsu. Wani iri ne shi wannan nufin nasu? Direban mahaukata.
Salamu alaikum. Dan Allah ina Alinu.
Gashi.
Ali fa kenan.
Shine.
Kai ma kana cikin mahaukatan ne?
Ai idan na hau wannan mota tawa zan rinka raraka mata wuta kafin ka bar ofis ɗinka ma na kai su Kano.
Direban Mahaukata shiri ne wanda gwarzon masu ban dariya Rabi Daushe ya taka rawa ta da Sani Idris Moda, Tanimu Akawu, Musa Mai Sana'a, Fati Washa, Abba Al-Mustapha.
Za mu fara raba abinci. Duk wanda ya kokuwa zan ƙwace nasan ƙara a nawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Direban Mahaukata.
Shirin Abubakar AS Mai Kwai.
Shiryawa Nazir Dan Hajiya, wanda ya ba da umarni Kamal S Alkali. Direban Mahaukata.
A yanayin me nake ji a cikin motar nan?
Mahaukata ne.
Eh wallahi kada ne ranka daɗe. Bawan Allah nan ce mana ya za shi Kano naira 50 50.
50 zuwa Kano?
Naira 50.
Allah kiyaye hanya.
Ka ji magana ta fito.
Direban Mahaukata.
Na baka. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya. Kai ma na baka. Allah ya tabbatar da alheri. Amin summa amin.
Ku gaggawar janyewa tun kafin maganar ta fita jama'a su ji su yi mata tofin alatsi ne.
Ke da jama'ar duniyan nan gaba ɗaya za su gama taruwa su yi mana tofin alatsi ne, wallahi ba za mu janye ba. Sai dai in wahayi aka saukar akan ya haramta a addinin musulunci.
Ba inda ba zan shiga ba akan in ga na watsar da al'amarin a auren nan.
Ba abin da zai hana ba za a yi wannan auren ba.
Kwarai kuwa.
Confusion, commotion, crisis prevail in two homes, all because of a decision. Two friends make a decision to exchange their daughters in marriage.
Ka yi haƙuri wannan ƴar tawa in baka ita ka aura. Kai ma sai ka aure tawa.
Each one marries the other's daughter to save their face.
Ga kuɗin dai kamar uba da ya. Amma hakan ba zai sa ka kyafa ruwan idon ka ka shiga ɗakin ta ranar kwanan.
Ya ke so me?
Their wives become uncomfortable with the decision and turns their homes into a battlefield. Ladan Aure.
Ladan aure an bani na gode. Ladan aure ga mai rabo sa'a.
Ladan aure na ba da ya ta ciki na. Komai ma ya faru kin ji ƙarshen zance.
Ladan aure ka ba da ya ta cikinka.
Dakta, ya magana ɗan wajena?
Direban ne kaɗai ya rage da sauran numfashi, shi ma dai kawai ransa yana hannun Allah za a ce kawai.
Yawa likita, don Allah don Annabi duk yadda za a yi, don Allah ka ceci ran shi, ko nawa zan kashe. Ba na son yaron nan ya mutu a gadon asibitin nan. Na fi so in ga ya mutu a gidan yari. Kuɗi na aike shi ya kai min banki, ya ɗauki mota ta ya zo ya ɗibi 'ya'yan iska. Suka je suka wala. Don Allah don Annabi na fi so ya mutu a gidan yari yana jin shekara da shekaru.
Haba malam, ana magana 'ya'yanmu kana magana dukiya, dukiya ta fi ran 'ya'yanmu ne?
Ke baki san nawa na sai mota ta ba. Kin san ko nawa na bashi na ce kai mun banki sai ya iba je ya biya ebo 'ya'yan iska su je su rusa min dukiya? To billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan taɓa haƙura ba.
Ko ma nawa ka bashi? Ai dukiyarka ba za ta siyi ran ɗaya daga cikin 'ya'yanmu ba. Dukiya za ta siyi rai ne?
Wannan duk ba abin tada jijiya.
A dole ne yaron nan wallahi sai ya biya ni kuɗi na.
Ku je ku san yadda za ku yi. Ku ɗebi gawawakin 'ya'yanku.
To
kai kuma ka je ka jirawo ya samu lafiya sai ku je ku warware matsalar ku kai da shi.
Eh, sai dai ka jira. Ka jira in ya shi ma ɗayan ya ida mutuwa sai ka bi shi lahira, in ya so sai ka karɓi dukiyarka da motar taka a can.
Ku bar gawan 'ya'yanku su mutu. Billahi da sai kun biya ni dukiyata.
To ai sai ka bi su. Bismillah yanzu ma ga fili ga mai doki, ka bi su lahira.
Ai dama ke ce baki gane ba. Duk wanda ya saurari kururuwar shedan ya kuma saka ma shedan linzamin zuciyarsa, to a ƙarshe rayuwarsa ba komai bace face nadama. Haƙuri dai shine maganin zaman duniya, kuma ba abin son zuciyarmu ba. Dukkanmu muna da buri, kuma so ba samu ba ne. Inda so samu ne, da dukkanmu mun zama sarki.
Ni babban bakin ciki na ko shine juna biyun da take tattare da shi.
Juna biyu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin ki ce min tana ɗauke da juna biyu?
To ni ma jiya ta faɗa min.
Direba!
Na wajen?
Kayo baya. Wa nake gani kamar Hasina?
Wallahi ita ce.
Ba ki gane ni ba ko? Hindatu ce wacce muka yi makaranta tare?
A'a, Allah sarki. Rai kan garai?
Ina za ki je haka?
Wallahi kin gani yanzu yanzu nan na sauka a nan wajen.
Shigo mu tafi mana.
Ashe kina nan.
Wallahi. Ina za ki haka?
Wallahi in gaya miki, ni kaina ban ma san inda zani ba. Kawai na gudu da gida ne. Wai ki dube ni. Wai kamar ni da girma na ci za su mun auren dole.
Auren dole. Dama har yanzu ana auren dole ne?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Ke ma dai kya faɗa.
Bari dai mu je gida tukunna.
Ƙawata. Ina kika samu wannan mijin mai kuɗi haka?
A'a, mijina shi ba mai kuɗi ba ne. Shi dai mutum ne kawai mai gaskiya da riƙo da addini.
To amma ya aka kuke cikin wannan daular?
Kamar yadda kika sani, iyayena ni kaɗai suka haifa. Kuma Allah ya azurta mahaifina da dukiya mai tarin yawa. Amma duk da wannan tarin dukiyar nashi, shi dai kullum burin shi Allah ya bani miji na gari mai gaskiya da kuma riƙo da amana. Samari da yawa sun zo neman aure na, amma duk na san saboda dukiyar mahaifina ne. Su kuma iyayena kullum burinsu baya wuce Allah ya bani miji na gari. Wata rana wani mutum ya zo kamfanin mahaifina neman aiki, ya kuwa yi sa'a aka ɗauke shi. Da ke kin san an ce halin mutum sabulun wankansa. Shi kuma mahaifina ya ga wannan mutumin ya dace da irin mijin da yake so in aura, ya kuma zaɓa min shi a matsayin mijin da zan aura. Kin san ni bana jayayya da maganar iyayena, na kuwa yi addu'a, yanzu ma kin ga watan mu biyu da aure.
Gaskiya ne, haka ne. Kin ga kuwa ai yayi dace ko?
Ni ma kuma na yi sa'a saboda yana koya min addini da kuma halayyar shi na gari. Kin ga ma lokacin sallah yanzu za ki ga ya fito.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Kin san shi ne? Ka san ta ne?
Za ta yi miki bayani, ni zan je masallaci.
Ɓarawo. Idan ba ɓarawo ba, babu inda zai samu kuɗin da zai haɗa wa'innan lefen, Umma.
Ba komai, ƙoƙari za mu yi mu gano sirrin shi. Idan muka gane sirrin shi sai mu haɗa shi da 'yan sanda. Sai su kama shi. Ba shi kenan ba. Wato ko dan ta ga Allah ya baki sa'a, za ki auri mai arziki. Shine ita ma ta gaya mishi ya je ya sato kuɗi ya zo ya mata wannan lihin.
Kuma shirin da kuke Amir ɗin kenan?
Idan ba ɓarawo ba ne, ina ya samu kuɗin da ya haɗo ma Iman wannan mahaukacin lehen?
Shi yasa aka ce ta yaro kyawu take ba ta karko, domin shi yaro rawa ya koya ba rangwada ba. Kar ki manta fa Amir ɗin nan mutumin kirki ne kuma ɗan mutanen dattako wanda ya tsaya ya nazari sanin halayyan 'yan matan wannan zamani wajen barin kyawawan al'adun magabata.
Sirrin ɓoye ya fara bayyana. Dama na san bakin ciki kake yi wa yarinyar nan saboda za ta auri attajiri. To ai ko duk bakin cikin mutum sai dai ya faɗi ya mutu. Saboda duk bakin cikin ɗan tsako bai isa ya ɗauki ɗan shirwa ba.
To barki ji Hajiya Batulu. Amir ba ya ɓoye dukiyarsa ne domin fargaban haɗuwa da kwaɗayoyin mata Irin Mabaruka. Burinsa shine ya haɗu da mata na gari masu tsoron Allah kamar Iman ya aura. Kin ga wannan laifin da ya gani ba kawai ba ne a cikin tanadin kayan da ya mata. Domin ubansa shahararren malamin addini ne, kuma ga watacin attajiri ne. Ba ku komai ba, kuma ba za ku komai ba sai alkhairi. Buri shi kan sa mutum ya sauko da kan dutse ya hau tudun toka. Kuma ki sani, mai hankali da tunani shi ke gane furfuran tunkiya.
Lallai Aminu munafiki ne. Ya nuna min shi matsiyaci ne, ba shi da komai, ashe mai arziki ne. To da sake.
Zama bai same mu ba. Abin da nake so da ke, ki je yanzu ki same shi. Kin gane? Ki je yanzu ki same shi, ki gaya mashi irin wannan lehen da aka haɗu. Domin in ya tashi ya san irin lehen da zai haɗu maki.
Aron mota kuma?
Ƙwarai, aron mota.
Ka san yadda mai gida yake mugun ƙaunar mota kuwa?
To a ita wannan yarinya ne in ba da ƙaryar mota ba babu yadda za a jawo kanta. Ka gane ai?
Haka ne. Ka ce ko nawa za ka iya bayarwa?
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Amma fa da sharaɗin cewa ni zan kai ka na kuma dawo da kai.
To sai dai mu je da kai a matsayin direba.
Wannan ma kuɗinsa daban.
Kai ne son kuɗi ya ma yawa, wannan da mace kai Allah da maza zuma ciki ba a
Ai kuɗi ba abun banza ba ne kuma abun so ne.
Banda abinki, menene abin tashi hankali a wannan magana?
Ai dole hankali na ya tashi. Mahaifina da yarinyar nan fa kansu a haɗe yake. Ni kaɗai da mahaifiyata fa muke son auren nan da kai. Kai ma kanka ka sani.
To ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da zai faru saboda nan gani nan bari, ai ni nace zan aure ki. Ko?
Na sani. Na san za ka aure ni. Amma ka san me nake so da kai? So nake lefe na yafi na Hamida kyau da komai.
Kar ki damu. Ai ni muke alƙawari. Kuma kamar yadda ni muke alƙawari, lefanki ma ba ɗaya ba ne kwata-kwata nata. Naki daban yake special. Waye?
Fitila. Faisal kenan. Ashe har yanzu baka manta da ni ba.
Ka san shi ne?
Kar ki damu yar budurwa. Wani tsohon abokinsa ne ya kawo masa ziyara. Faisal kenan. Daman tuntun na san ka da jin daɗi. Gashi komai naka mai tsada. Gidanka mai tsada. Motocinka masu tsada. Rigar sawarka mai tsada. Kana jin daɗi ba? Wow! Sannan ga tsaleliyar budurwa a gefenka, kuma duk da dukiyata.
Dukiyanka.
Karki damu yar budurwa, ba wani labari ba ne mai tsayi. Da ni da shi, duk 'yan 419 ne. Mun taɓa zuwa da ni da shi, mun je wata ƙasa, mun samu wasu attajiran Larabawa, muka shirya musu 419, muka samu dukiya mai tsananin yawa. Yaro na ne, amma daga baya ya ha'ince ni, ya gudu da dukiyar. Ka yi ƙarko ɗan samari.
Na shiga uku. Dan Allah dan Annabi kaka kashe ni, Allah dan Annabi kai haƙuri.
Dama kai ɗan 419 ne.
Ba na mamakin bai gaya miki ba. Alfarma ɗaya zan iya maka. Shi ne kawai ku shiga nan ku gana da kai yarinya. Idan za ka yi wani abu da ita, don ni ka san ba aiki na ba ne.
Tunda ba ka san wannan alfarmar, zan kare ma guda ɗaya. Ka san ni ba na taɓa mata. Zan yi alfarma a kanta. Amma zan ƙyale ta ta fita. Amma har sai bayan na ɗauki ranka.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi kuskure ne wallahi dan Allah, wallahi kuskure ne dan Allah ka taimaka min. Kar ka kashe ni dan Allah da Annabi. Kai haƙuri.
Riƙe shi haka. Yarinya, kin taɓa ganin yadda ake yanka rago? Kin taɓa ganin yadda ake fasa kai ƙwaƙwalwa ta fita? To yau za a kashe mutum a gabanki. Yadda kuka ci dukiyata kuna cikin nishaɗi, kuna cikin murna, kuna cikin fara'a, kuna cikin jin daɗi. Haka sai kun ɗanɗana baƙin cikin da na ɗanɗana a kan dukiyata.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Saratu kenan.
Ai in gaya maka, kawai wucewa zan yi nan hanya sai na hango na ce ai ko suna
Allah.
Dana ku ɗan yi shiru, bana so ta ji san cewa da mace nake magana. Hello.
Kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dama za a haɗa a hannu.
Baby, zan kira ki.
Me ya faru?
Wannan shine nake baka labarin wanda ya taɓa raina min hankali.
Kin gane? Ki tsaya mana. Ai ke biki san abin da ya faru ba. Kamata ya ki tsaya ki saurari abin da ya faru kan ki yanke hukunci.
A ba na buƙatar jin komai daga gare ka yau, mai raba ni da kai sai Allah.
Kice jira ta ci gida kenan.
A'a, ajiyo zuwa rafi dama wata rana za a.
Kin ga, tsaya, ba za mu yi haka ni da ke ba. Kin gane? What? Inna lillahi wa inna ilaihi.
To yanzu ina amfanin kwaɗayi da san abin duniya yake. Shi sa tun farko nake gaya muku abin da ruwa bai wanke ba, to waƙa zalika nuna ma ya kaɗan da ya wanke. Ni kullum nasihan da nake miki, ki ba da yake kyakkyawar tarbiyya domin samun kyakkyawan rayuwa. Domin shi mai hankali da kula ke gane ɗan gishin kwaɗo a ruwa.
Wace irin soyayya ce tsakani da Allah Hudu bai nuna miki ba, amma ƙeme miki kika ƙeƙashe ƙasa kika ce ba kya son shi. Kika shafa toka a idonki, kika dinga keta mishi rigar mutunci har sai da ya bar gidan nan. Don haka yanzu ya zama dole ki auri Jazuli.
Tabɗi, wallahi ba zan auri Jazuli ba. Na gwammace in faɗa rijiya in mutu in ya so ya auri gawata, ko kuma in kwashi kayana in tafi yawon duniya. Kin ga daga baya idan kika haifo ta yarinyar kya bashi ya aura.
Ai sai dai ki gaggauta ɗaukan mataki da kanki.
Dan tuni mahaifinki ya yarje misa, ya je duk abin da ya samu ya zo da shi ya ba shi ki.
Ni da dai auri mai ɗibar kashi, wallahi gwara in ba gidan nan in san na shiga duniya.
Umma, Jazuli ya ce in gaya miki idan masamma ta cika in kira shi zai kwashe ta a kyauta. Kuma ba sai an biya shi ba tunda ya zama sirikinmu.
Taɓijan, Allah ya kiyaye auri mai kwashe kashi ni ɗin? Ai wallahi sai dai in kwashe kayana in bar muku gidan nan.
Sannun ku.
Likita, ni ce yar Saratu.
Ok, ke ce yar Saratu?
Eh.
Ina mai matuƙar baki haƙuri. A matsayinki na musulma, sai dai ki ɗauki ƙaddara.
Likita, kadda ta mutu. Dan Allah ka gaya min kadda ta mutu.
Gaskiya sai dai ki ɗauki ƙaddara, Allah ya mata cikawa.
Ƙaruwa ya.
Salamu alaikum.
Wallahi ina nan ɗan jin rediyo ne.
Ai waƙar ce ta yi daɗi.
Ta yi daɗi.
Ta kuma ba da ma'ana. Shi yasa a koda yaushe gidan talabijin da rediyo suke yawaita sa shi.
Gaskiya. Kuma ni ma dama na tashi ne zan fita, na ce bari sai na shigo tukun na gaishe ki sannan in fita.
Allah sarki, ka kyauta Amin. Ka kyauta.
Shi kenan.
Allah ya yi albarka.
Amin umma. Amin. Bari sai na dawo kenan.
To shi kenan.
Shi kenan sai na dawo.
Allah ya tsare.
To amin.
Kai.
Ko me ke damun ke ta wannan tunanin?
Ba komai.
To amma ba komai ke ta hamar ramewa haka makin haɗa allura?
Wai Faisal saurayin Hamida ne ya ce yana sona.
Faisal. Wannan mai kuɗin da kike gaya ma?
Shi.
To ita kuma Hamida fa?
Ya ce duka mu biyu zai haɗa ya aura.
Hamida ta sani?
Haba Umma. Hamida in ta san haka, ai ko ina sai an ji mu da ita wallahi.
To sai mi kuma? To ani dama addu'a ta kenan. Ai komai ta fanjama fanjam, ni dama buri na ki auri mai kuɗi. Ai duk mai tsoron ta mutu shike gudun maho. Ahop.
Ai ko na manta wallet ɗina a cikin ɗaki.
Ko in koma in ɗauko maka?
Eh, je ki ɗauko min da Allah. Sai ki sai musu. A je kake mana. Ki ɗauko min da Allah. Ina jira.
Shawarar me kika yanke akan maganar da muka yi da ke?
Mama ta amince, amma har yanzu ban san da wani ido zan kalli Hamida ba.
Kar ki damu, ni na san yadda zan tunkare ta da maganar. Babu wata matsala.
Kana ganin idan kai hakan babu matsala?
Kar ki damu, wannan duk ba matsala ba ne ba. Babu kuma abin da zai faru insha Allah.
Ai gaskiya duk wanda zaka tambaya labarin Iman a wannan makarantar, kyakkyawan yabo zaka ji, domin yarinya ce mai ladabi da biyayya.
Ai na ji daɗin wannan labari da ka bani. Kuma dama na yi tsammanin haka.
To, yanzu abin da za a yi shine, mu muna da tsari a wannan makaranta.
Okay.
Duk wanda ya ga yarinyar mu yana so, kamar yadda ka ga Iman, to ni a matsayina na shugaban wannan makaranta, sai na yi bincike akan mutum na tabbatar da nagartan shi, sannan mu ba shi ma mahaifin yarinya ya yi bincike. Idan har ya gamsu, sai ya sa mu baka dama ka gana da yarinya. In kun daidaita kanku shikenan.
Ni kaina dama ba na son fara yin magana da ita sai na samu mahaifinta ya bani izini. Kuma a shirye nake da na baka dukkan labarin kaina.
To, insha Allah, yanzu abin da za a yi, zan yi ƙoƙari in na kammala bincike na zan sanar da kai yadda za a yi. Sai dai ina neman wata alfarma a gurinka.
Ok, to ina ji.
Idan har Allah ya sa an dace, ina roƙonka da ka bar wannan yarinya ta ci gaba da koyarwa a wannan makaranta. Domin yarinyar nan ta kasance mai tarin ilimi.
Ni kaina zan yi alfahari da haka, kuma zan ba ta dukkanin gudunmawa. Domin ai karantar da addini ba ƙaramin aikin lada ba ne babba.
To, alhamdulillah, ni ma zan baka dukkan goyon baya.
Na gode sosai a karɓar.
To.
Me yasa Mabaruka za ta mun haka?
Gaskiya wannan tsantsar cin amana ne. Amma kuma tunda barawo abin da yake nan sai abu ta mabi sawun mana. Kuma wannan duk ina ganin laifin Faisal ne. Dan sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga.
Wallahi in dai ina raye Mabaruka bata isa ta auri Faisal ba.
To yaya zaki?
Sai yadda ƙarfi na ya ƙare.
Kin ga idan kin isa da Faisal, ki gaya mishi cewa ya fasa aurenta.
Namiji ba ɗan goyo ba ne.
Ai namiji tuwon ƙaya ne, miyar allura. Ke ba na faɗa miki abin da daɗi ya min ba?
Wallahi, wallahi Mabaruka sai ta gane cewa ni rijiyar mahaukata ne, wawa ke shiga na. Ba tana can tana murna za ta auri Faisal ba, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare sai ta yi da ta sani.
Mu muna nan muna ta yi miki murna burin ki ya cika, ashe tsugunna bata ƙare ba. Wai an sayar da gonar mage, an sayar wa ɓera wannan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tom, kin ji dai dukkan abubuwan da suke tafe da ni da duk abubuwan da suke cikin zuciyata game da ke.
Na je, zaɓin Allah muke nema. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin, na gode. Tun daga lokacin da na ganki, ina tunanin cewa na samu natsatsiyar mace wacce ta dace da na aura. Sai kuma da na zo na zauna da ke, sai na ga abin haka ne. To ba abin da zan ce ma Allah sai dai in gode masa kuma in ce ya ƙara tabbatar mana da alkhairi a wannan kyakkyawar tafiya da muke so mu.
Amin. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma Allah ya tabbatar da zukatanmu akan addinin Musulunci.
Amin, amin.
Ya sa mu dace duniya da lahira.
Amin.
Gashi nan na cika miki alƙawari.
Kai, amma na gode. Amma ka cika ɗan halak fa. Ni ma zan cika maka alƙawari kamar yadda ka cika min nawa.
Wannan ai ba komai ba ne. Ni fa dan Allah ba nan na kashe.
Haka ne, na gode.
To ya kamata yanzu ne mu je mu ci abinci ko? Yawwa.
Duk kulle-kullen da muka kulla, haƙan mu bai cima ruwa ba.
Ke ma dai kin san ba za su bar shi haka ba. Sun riga sun asirce shi.
Amma kuma malamin da na je wajensa jiya ya tabbatar min da cewa babu aure a tsakaninsa da Mabaruka.
Amma ni kuma mun yi magana da shi. Ta yi min kawai in yi haƙuri, baki alƙalami ya riga ya bushe.
Mutukar ina raye, ke kaɗai Faisal zai aura. Mabaruka sai dai ta aure kare da ita da wannan tsinanniyar uwar tata. Sai sun san sun taro faɗa da ya fi ƙarfinsu. Su bar ganin ƙanƙantan allura. Ƙarfe ce.
Ba nan ne fakin ɗin motata ba?
Kamar anan ne, ka san ina cikin shauƙin waya. Ban lura ba.
Ina take?
Kana nufin an ɗauke?
Wani ya ɗauka mana, idan ba ɗauka ake ba to ina take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na san za a ɗauke motar nan da na cire waya na.
Ke? Ashe baki da hankali? Ina magana mota ta kina magana waya?
Kana nufin haka zan koma gida babu waya?
Kin san yadda ake nasi motar nan kuwa? To billahi lazi gidana na sai nasi motar.
Gida?
Eh.
Siyar ka sai mota? Shi ne kake ce min kai hamshakin mai kuɗi ne? Ashe sharara mun ƙarya kake?
Mahaukaciya wallahi. An sharara miki ƙaryar. Ke ba ƙarya kike so ba? Ba nuna kike sai mai kuɗi ba? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi, ana magana mota kina magana waya. Ai talaka kawai. Wai ina ma masu gadin gurin nan ne? Billahi lazi sun fito min da mota dan wallahi ba zan yadda ba.
Kullum mahaifina na yi min addu'ar samun miji na gari, mai tsoron Allah, wanda zai jagorance ni zuwa samun falalar Ubangiji. Kuma ga dukkan alamu na samu, kai ne.
Na gode. Haka zalika ni ma kullum mahaifiyata tana min addu'a. Allah ya bani yarinya ta gari, mace mai hankali, mai riƙon addinin musulunci na aura. To gashi Allah ya bani ke Iman. Na gode ma Allah na.
Na gode. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Allah ya nuna mana ranar auren mu.
Ina wannan munafikin mutum ya samu kuɗin da ya haɗa waɗannan ne?
Tun da aka kawo shi, wannan lehen shi ne abin da ya tsaya min cikin rai. Nake tsaye ina kallo. Ta ina ya samu kuɗi wanda ya haɗa wannan gagarumin lehen?
Umma, Yanda aka yi Amurka gagarumin.
Na'am.